Ina matasa, ga wata sabuwar dama ta samu. Gwamnatin tarayya za ta horar da matasa guda miliyan 3 a harkokin fasaha tare da ba su tallafi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada a manta a yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka ji na faɗa, gwamnatin tarayya za ta yi ƙudurin horar da matasa har guda miliyan a harkokin fasahar zamani ƙarƙashin hukumar NITDA, sannan kuma za ta ba da tallafi a wannan ɓangare. Saboda haka dukkan wanda yake da sha'awa, to sai ya danna link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description, zai kawo shi nan. Bayan ya kawo shi wannan wuri da yake gani, to a cikin nan zai ga ƙarin bayani game da shi wannan shiri da aka shirya shi, wanda wannan shiri ne wanda yake da muhimmanci, wanda kamar yadda aka saba matasan arewa, duk sanda aka bijiro da irin waɗannan abubuwa, to wasu ba sa cikewa. To wannan yana da kyau a cike, domin shiri ne da ake tunanin insha Allahu za a yi nasara. Kuma kamar yadda aka sani, hukumar NITDA wadda take da alhakin kula da dukkan abubuwan da suka shafi information technology ita ce ta ƙudurci niyyar horar da matasa har guda miliyan 3 domin ƙwarewa a fannonin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. A wannan shiri za a fara da mutane guda 30,000 domin a fara horar da su, kuma ana tunanin har yanzu waɗannan mutane ba a cika ƙa'idojinsu ba. Saboda haka, wato abin da nake nufi, ba a kammala ɗaukan mutane sama da 30,000 ba su cike ba. Saboda haka yana da kyau idan kana da sha'awa, to ka cike, domin kuwa za a koyar da waɗannan abubuwa da kuke gani, list ɗinsu har guda 12, ɓangarorin da za a koyar da waɗannan abubuwa. Na farko ga shi nan akwai software development, ga shi nan UI/UI, ga nan data analysis and ga shi nan dai kala-kala, su animation, su AI, machine learning, su cyber security, su game development da sauransu. Duk ga su nan waɗannan abubuwa duk a kansu za a yi training ɗin domin a horar da matasa har guda 30,000 a karo na farko. Saboda haka sai a tsaya da wuri a shiga. Yawwa, bayan ka shigo link ɗin, sai ka karanta wannan bayani kamar yadda kake gani. Saboda haka wanda yake son koyon dukkan waɗannan abubuwa kuma har ya ƙware, to wannan daga ciki sai ya zaɓi, daga ciki sai ya cike. Saboda haka ga waɗanda yake son koyo, wannan dama ce, domin kuwa ga waɗanda yake tsarukan guda uku ne. Akwai waɗanda za su koya, wanda za ka koya kuma in ka koya za ka tsira da certificate tare da samun wasu abubuwan. Sannan kuma akwai ɓangaren waɗanda idan suka ƙware su kuma za su shiga ne. Idan kana da wani ilimi a wannan ɓangare da aka yi list ɗinsu, to za ka shiga, za ka koyar, kuma za ka samu kuɗi na wannan koyarwar ga waɗanda suke da ofis kenan. Sannan kuma akwai ɓangaren waɗanda suke da waje, su ma za su iya ɗaukan mutane su koyar da su. Shi wannan dai shiri za a ɗauki nauyin baka komai da komai domin ka ɗauki waɗanda za ka koyar. Saboda haka yadda tsarin yake guda uku ne. Wannan na farko da kuke gani shine ga link ɗinsa, duk wanda yake son cike shi, shi zai cike. Misali, ga shi nan za ku ga an rubuta domin cikewa ga wanda zai koyi training. Wato idan za ka koyi training, za ka shiga irin ne domin ka koya, to wannan za ka cike, wannan na farko. Sannan wannan na biyu shine ga wanda kuma suke son su koya, wato waɗanda suke so su koya abubuwan da za a yi, shi ma ga shi nan sai a cike. Sai kuma wannan na ukun ga ƙungiya ko kuma kamfani wanda suke so su tallafa, wato su tallafa kamar partner kenan wajen shiga da aikin ko kuma ɗaukan masu aikin. To waɗannan su ne dai. Yanzu misali, kamar idan kana son koyo ne, to da wannan ya kamata ka fara, ga wanda zai koyar da training, trainer. Idan za ka koyar da trainer ne misali, wannan na biyun shi za ka shiga. Yawwa, wannan na farko da kuke gani shine idan za ka ba da training ne, misali za ka horar da wasu, to shine za ka shiga wannan ka cike. Wannan na biyu kuma, shi kuma idan kana so ka koya ne, to wannan za ka shiga. Sai kuma wannan na uku, shi kuma ga ƙungiya wacce take da rajista kuma ta ƙware a wannan ɓangarorin na can sama da aka yi list, to shi ma za a iya shiga. Wanda da wannan na farko, wannan da aka ba da training kenan, da wannan na uku wanda za ka horar, za ka bayar da horo ƙarƙashin ƙungiyarka ko kamfaninka, to su ne wanda za a ba su kuɗi idan suka yi, saboda kamar aiki za su musu. Amma sai kana da certificate a ɓangaren ɗaya daga cikin abubuwa guda 12n nan, wannan na sama kenan. Amma ga wanda yake bai iya komai daga cikin wannan ba, ko ba shi da certificate ko wata ƙwarewa, shaidar ƙwarewa kamar certificate, to zai yi amfani da wannan ne, wato wannan kenan. Kun ga wanda kuma suke son su koya za su iya danna wannan. To wannan link ɗin za a danna waɗanda suke so su koya, sai ku danna shi kamar haka. Bacin kun danna, zai fito da ku wannan wajen. Idan ya fito da ku wannan wajen, to gashi, sai ku yi ƙasa, ga abubuwan da ake so a cike. Akwai biodata, akwai contact information, akwai background, skill and environment, akwai training program choice, sannan kuma akwai confirm. Abubuwan guda biyar ne wanda za ku cike. Saboda haka yanzu za mu cike su.
Domin ku gani. Na farko za ka shigar da sunanka misali, sorry, yawwa, ga shi Ahmed Adamu ga na sa. Yawwa, sai nan na biyu ga gender, sai ka zaɓi gender. Nan sai ka zaɓi shekarunka, daga shekara nawa ne zuwa nawa. Misali ina daga nan. Sai nan sai ka zaɓi jiharka, sai zaɓi jihata misali, sai ka zaɓa kamar yadda kuke gani. Gashi nan Jigawa na zaɓa. Yawwa, sai na uku nan wajen email, sai ka sa email ɗinka misali. Sai ka zaɓi Gmail ɗinka. Sai nan lambar waya, sai ka zaɓi lambar wayarka, sai ka sa lambar wayarka. Yawwa, sai nan wurin shi ma sai ka shiga ka zaɓi state ɗin da kake. Sai nan sai ka zaɓi local government. Gashi nan. Sai nan sai ka sa address ɗinka. Daga nan sai ka danna next. To in za ta kawo ka nan wurin, sai ka zaɓi matakinka na karatu misali. Misali na zaɓi mataki na. Sai nan kuma sai ka shiga. So idan kai student ne, idan kai wanda baka aiki ne, idan kai mai aiki ne na part time, idan wanda kana aiki full time ne, idan kuma kana da wani business naka. So misali kana da business naka sai ka sa. Idan student ne ma duk sai ka sa. Daga nan sai ka danna next. Bayan ka danna, sai nan wuri na gaba sai ka shiga, sai ka zaɓi wannan abubuwa guda 12n. Ga nan, sai ka zaɓa wani ɓangare kake so su baka training a kai. Ga nan data science, software development da sauransu duk gashi nan. Misali ina son in koyi cyber security ne. Ga nan, sai ka danna kansa. Da ka danna za ka ga bayani akan cyber security ya fito. Ga nan cyber security training program, ga nan zabul waye da waye duk gashi nan dai. Za ka fahimci yanda cyber security yake. Idan ba shi kake so ba, za ka iya dubawa domin saboda wani ai sunan za ka ji, idan ka ji sunan kuma sai ga ai baka san me wannan abin yake nufi ba, kuma shi kake so ka koya. Amma idan ka danna kansa suka baka bayanin sa, to sai ka zo ka duba domin ka ga shi ne ya dace da kai ko ba shi ba ne. Misali wannan animation ɗin, kun ga shi wannan animation shine kamar yadda aka haɗa abubuwan da suke wato harkokin irin kamar na wanda aka haɗa kamar su cartoon da sauransu. So shi ne misali dai kawai ina so cyber security ne, tsaron na'ura da sauransu, sai ka zaɓa. Amma za ka iya ga suna da yawa dai, dukkan wanda da kake da ra'ayi shi za ka zaɓa. Yawwa, sai nan wurin sai ka shiga. Sai ka shiga misali a ɓangaren da ka zaɓa a me kake, beginner ne, daga zero ne za ka fara koya, baka san komai ba kenan akan abin, in shi ne ka zaɓa. Idan intermediate ne, misali ka ɗan iya wani abubuwan, to sai ka zaɓa. Idan kuma ka ƙware, to sai ka zaɓi wannan. So misali ni ban iya komai ba, na zaɓi wannan. Sai nan wurin shine suka ce, "Do you own have access to computer for this?" Kana da wani computer haka wanda aka yi join wannan abin? Misali kana da akwai, ka danna yes. Idan ba ka, sai ka danna no. Nan za ka sami internet, misali kana da internet, quality internet, misali kamar network wanda kana amfani da shi wajen koyon waɗannan abubuwa, sai ka sa yes. Nan shine misali za ka na samun kamar awa 4 domin ka koyi wannan shiri, ka koyi training ɗin, sai ka sa yes misali. Sai nan kuma misali ka ɗan yi bayani haka akan shi wannan program ko abin da kake so ka, dalilin da yasa za ka shiga haka dai akan shi wannan shiri misali. Misali na sa I want to be a misali na ce ina son zama cyber security misali. Idan da wani reason ɗin ma za ka iya ƙara fiye da wannan. Sai ka danna next kamar haka, sai ka danna. Bayan ka danna, to za ta kawo ka nan. Shine sai ka sa BVN ɗinka. Misali za su baka zaɓi ko ka sa BVN ko ka sa national ID card. Misali na sa BVN ɗina. Nan sai ka rubuta BVN. Bayan ka rubuta BVN, sai ka danna agree ɗin nan. Daga nan kawai sai ka danna submit. To kun ga ban shigar da BVN ba ne saboda already dama ni na riga da na cike tun baya zuwa. Na zo har matakin ƙarshe domin ku ga yadda ake cikewa. So sai ka sa BVN ɗinka a nan. Idan NIN number ka zaɓa, sai ka sa NIN number ka. Daga nan sai ka yi submitting. Bayan ka yi submitting, za su nuna ma alaman ka gama cikewa. Daga nan kuma shikenan, ka cike ka gama. Daga baya idan abin aka fara, to za su tuntuɓe ka ta email ɗinka.
Idan ka kammala rijistar ma, za su turo maka saƙo ta email ɗinka shaidar ka kammala rijista. Bayan daga baya idan aka fara gabatar da shirin, duk dai za su tuntuɓe ka ta email. Saboda haka a yi ƙoƙari a cike, sannan a tura ƴan uwa da abokan arziki su ma su cike, saboda shiri ne da ana tunanin insha Allahu za a amfana da shi. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description da kuma comment na farko. Allah ya taimaka.